Wannan bidiyon da aka fitar da shi yanzu a Kano na wata yarinya da muka ga dukan abin da ya faru. Ta zo ta musulma ce, Bahaushiya, a arewa. A arewa mu duba irin wannan. Yau in dai ke mace ce uwa, in dai ke mace ce uwa ko ya, wannan masifan ya ishe ki. Wallahi ki ji kawai ba daɗi. Ki ji kawai ba daɗi. Masifa ce wanda babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi a matsayin mu na mata abin da ya faru. Amma mu duba mu gani. Abin da ya fi worst kuma shine wanda suke ɗauka kuma suna sake yaɗa, kowa yana fitowa. Da ta riƙe amanan Allah da ya bata, da haka ba zai faru ba.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Abin da nake nufi da amana kenan. Da ta riƙe amanan Allah, ta san idan amana ne, harshen ta amana ne, kunnen ta amana ne, hannayenta amana ne, al'auran ta amana ne. Za a tsaye da ita a gaban Allah, tambaye ta ranar gobe kiyama kan wannan amanan. Wallahi ba za ta yi abin da ta yi ba. Amanan kuma da ta ci, ba amanan, ta ci amanan Allah, ta ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ta ci amanan iyayenta, ta ci amanan al'umman musulmi, ta amanan ƴaƴan da za ta haifa. Wallahi amana. Wannan kuma amanan shine abin tashin hankali. Yau idan kika sani, kullu yau ina faɗa, namiji idan ba mijinka ba ne ya fi poison dangerous. Namiji idan ba mijinka ba ne da ya biya sadaki, ya mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki, wallahi ya fi poison dangerous. Wannan ya kamata su tarin yawa mu ci gaba da gaya wa 'ya'yanmu, muna gaya musu. Wannan ita nata ya fito kenan, wanda yake ɓoye da bai fito ba ya fi dubu. Ki sani ke kaɗai ne za ki tsaya a gaban Allah akan wannan amana da kika ci. Wallahi har da ko Allah ya yafe miki, wannan masifa da ke a idon mutane wallahi ba zai taɓa kawo ba. Beside, yanzu idan aka zo, ko da ta zo wata rana ta zo ta yi aure, ta hayyafa, labarin nan yana record, misali yana cikin record, za a fito a ce wannan ne wanda ta yi iskanci kaza, jikokinta ne suka yi iskanci kaza, yar dangi kaza ne wani iskanci kaza. Wannan haka zai ta yawo ya lalace. Wannan kawai ya ishe ta cuta, wannan kawai ya ishe ta cuta. To mu duba mu gani, ke da kike da lafiyan ki, yaushe namiji bai biya sadakin ki ba a ce ya zo? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, da namiji ya sha hannu da matan da ba nashi ba, gwara a ɗauki kusa a buga masa kamar 9 inches a kansa da ya sha hannu da matan da ba nashi ba. Balle har ya kai ki ga ya rungume ki, ya take ɗinki, ya je ya tube ki tsirara. Wasu ƴaƴanmu fa a mota ake lalata da su, wasu ƴaƴanmu hotel za a ɗauke su a kai su, wasu ƴaƴanmu ɗakin abokanai ake kai su, wasu ƴaƴanmu haka za ki ga a lalace. Ko ba ƴaƴan namu ba ne a social media ɗin muke ganin su? Ba ƴaƴan namu ba ne suke zagin malamai? Guda nawa suka taɓa fitowa sun zage malamai, su zo su roƙi malamai su ce su yafe musu? Guda nawa? Guda nawa suke fito su zage tsaffi, su zage masu daraja, masu kima, masu daraja, su zage sarakuna, su zage malaman boko, su zage malaman addini? Guda nawa suka yi? Su zage shugabanni su yi wa? Guda nawa suka taɓa fitowa suka ce aka sa su a ce su zo su roƙe su gafara, su roƙe su yi haƙuri? Guda nawa aka taɓa yi? So ko ba komai ta gwada ita uwa ne, ta gwada suna da tarbiyya, kuma ƴaƴanta na jin magananta. So wanda ya kamata mu ɗoro a kai, amanan Allah da Allah ya ba mu akan yara, dole mu ɗoro a kai. Wannan shine zai taimake mu. Ina yana gidana, yana gidanku. Dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tarbiyyar yara. In muka ce za mu bar su, sai dai kawai mu je yau mu kulla aure, a'a mu haifa mu zubar yau, a'a ka je can ka haifa ka zubar, ka yi kaza. Waɗannan ƴaƴan wallahi billahi amana ne, za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala kan wannan ƴaƴan. Allah zai tsaye da mu. Ƴaƴan mu ƙarya, ƴaƴan mu cin amana, ƴaƴan mu rashin sanin darajar kai da kiman kai da martaban kai, duka ba mu sani ba. Mu ne za mu je ƴaƴan mu su yi sata, mu bi su police station, mu je mu yi beli. Mu ne za mu yi amfani da mutane, mun san ga su na yanzu duk abu ya dame mu, sara suka, kidnapping, bandits, duk ya dame mu, muna ta kuka, mun kuka. Ƴaƴanmu ne kiga ƴaƴan haihuwar musulma ta fito TikTok ba kunya ba tsoron Allah, ba ta tunanin me makoman, ta tube tsirara tana lalata, tana lalata. Kwana nawa ne duk wannan kyan da kike gani? Wallahi kwana kankani ne, zaki zo gobe sai dai ana kamanta ba ku san wata ɗin nan ba, ba ko kyau ba zaki ba, ko kyau ba zaki ba. Wanda kyanki ya gushe a hanyar Allah, ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi, ki gode wa Allah. Wanda kyanki ya gushe a gidan aure da mutunta haihuwa, wasu a titi yake karewa, a titi yake karewa. Gode wa Allah. Akwai abubuwa da ya kamata da yawa da za mu gyara wallahi. Sannan amarya, ina gaya miki amana in all aspect: amanan magana, amanan jikinki, amanan mijinki, amanan ƴaƴan mijinki, amanan duk abin da ya gaya miki. Sani cewa amana ne, ki rufa mijinki asiri, ki rufa mijinki asiri. Kuma ce wai a'a kina aure ne akan wata zaki tona mata asiri, wallahi Allah zai tsaye da ke.
Wallahi Allah zai tsaye da ke. Ki sani cewa dole ku haɗa ƙarfi da ƙarfi yadda zaki addu'a Allah ya tsara mutuncinki da kimarki da darajanki a gidan, ki mata addu'a, domin lokacin da mutuncinta da kimarta da darajarta ya zuba, namijinki ya zuba, naki ke ma ya zuba. In Allah ya rufa muku asiri, ya rufa muku asiri ne gaba ɗaya, tunda a ƙarƙashin sa kuke rayuwa. Abin da biyo baya, ki yi masa biyayya akan dukkan abin da bai saba wa Allah ma ki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In an ce biyayya, akwai abin da nake nufi kullum. A aure idan muka yi, akwai abubuwan da yaran mu suke yi wanda har yanzu ba mu gane ba. Sai ki ga boko ya riga ya cinye mu, sai ki ji ana zuwa na cewa ni wallahi mijina ne yake so. Wannan kalma na mijina ne yake so, ba a damu ba abin da mijinki yake son halal ne ko haram, ba wanda ya damu. A gida za a aurar da yarinya, yanzu za a aurar da ita, ai za a yi diblon, za a yi alkaki, za a yi carpet, za a yi kujeru, za a yi gado, za a yi komai, ana ta rawan kai ana tafiya. Amma babu wanda a gidan zai zaunar da ita ya gaya mata, yi mana wanka da ake wanka, gwada mana tsarki yanda ake tsarki, da gwada ta a sake tunatar da ita sallah da za ta je ta yi ibada, ba za a mata ba. Haila, idan kina haila, a gaya mata haramun ne, tunda budurwa ce yanzu za ta yi aure, bata san me za ta tarar ba. A gaya mata idan kina haila ga lokacin da kike da tsarki, ga lokacin da baki da tsarki, ba a mu'amala da haila, a gaya mata, ba za a faɗa wannan ba. Ƴaƴan in za a yi aure, ba za a samu wani da zai zauna da su ya gaya musu mu'amala ta dubura haramun ne, a gaya mata ta sani ba. Ba za a yi ba. A haka an samu kuskure da dama. Za a ɗauke ta a kai ta wata saboda kunya, ta san abun ba daidai ba ne, amma tana tsoro ta buɗe baki da ya magana, don an ce ina yi bari na bari. Kowa zai zo ya gaya miki aure haƙuri ne, ba a saba wa ɗa namiji, ba a saba wa ɗa namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Wanne ne hurumin Allah? Wanne ne hurumin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wanne ne hurumin miji? Dole a fitar mata, dole a fitar mata. In dai ba a fitar mata da wannan ba, to dibulan da alkaki ya zama aikin banza. So wannan ya kamata a riƙa gaya wa 'ya'ya, a gaya musu abin da zai amfana da su, a gaya musu abin da zai fitar da su daga zargi, daga abubuwa da dama.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.